Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Suraju kamar yadda kuka sani. Yau na zo muku da update, ko in ce na zo muku kaɗan daga cikin abubuwan da WhatsApp suka ƙara a 2025. Kusan kowane lokaci za ku ga WhatsApp na yin updating na abubuwa, wasu sun sani, wasu ba su sani ba, wasu kuma suna gani amma ba su san amfanin abubuwan da suke ƙarawa ba. Yau na zo muku da abubuwa guda shida. Na farko zan muku bayani, ko in ce zan muku magana dangane da AI ɗin nan da suka yi. Idan kuka lura za ku ga ga wata alama nan, wasu sun san amfaninta, wasu ba su sani ba. Shi amfanin wannan, idan ka shiga kamar haka, suna tambayar ka ko kuma za ka iya yin wata tambaya wadda ta danganci kamar dictionary haka ko wani aiki. In ɓangaren mata ne, za ki iya koyan sana'a ko koyan abin da ya shafi girke-girke da abubuwan da ya shafi zamantakewa, saboda AI ne, artificial intelligence ne wanda suka ƙirƙira 2025 zuwa yanzu maganar da ake. Za ka iya zuwa kai tambaya abin da ya shige ma duhu, ko makaranta an baka assignment, ko yaranka sun kawo homework haka da sauransu, za ka iya shiga nan kai solving ɗin matsalar, AI kenan. Sai abu na biyu kuma za mu tafi ɓangaren pin. Kamar misali wannan wanda yake ƙarshe mun yi chat da shi, ban son ya ɓace, ko kuma ban yi saving ɗin number mutum ba, ina buƙatar in yi pin ɗin shi ya dawo shi ne sama. Zan yi marking ɗin mutanen da nake buƙata, sai in ce pin. Da na ce pin add list, sai in ce done, to za su dawo min da su sama, duk za su yi pin ɗinsu a sama kenan. Duk lokacin da na buƙata zan dawo zan ɗauko mutum. Kun gani, ga na yi pin ɗin mutum, ko da an turo min saƙo yana sama. Kun gani, kowa zai turo min saƙo yana ƙasan su, saboda na riga na aje su, ina jiran saƙonsu ko wani abu. In zan cire kuma zan danna, sai in danna unpin, sai kuma in danna unpin, ga nan daga sama. Kun ga ga nan na riga na cire shi wannan pin ɗin da na yi nasu. Wannan kenan. Sai abin da ake ce ma HD, ma'ana kamar kwanakin baya, ko in ce kafin su yi wannan updating ɗin, mutum yana buƙatar ya yi status, to sai ya status ɗin kuma sai ya ga ya yi dishi-dishi, ko kuma a turo mai hoto ya ga ya yi dishi-dishi, ba wani clear. To su WhatsApp sun yi updating na za ka iya zuwa ka yi ka gyara. In za ka yi status, status ɗinka zai yi clear, kowa zai gani, zai ga clearly. Sannan idan kuma kamar turo ma aka yi, shi ma wanda ya tura ma da wanda za ka tura ma zai ga shi clear ba tare da wani abu ba. Kai ma in za ka ɗora za ka ga shi da clear sosai. To abin da za ka yi nan shine wajen kunna wannan abun za ka shiga cikin settings kamar haka. Bayan ka shiga settings, akwai inda aka ce chat, ga chat nan, sorry, ba chat nake son in ce muku ba. Za ku shiga inda aka rubuta storage, ga nan za ku shiga inda aka rubuta storage kamar yadda kuke gani. Sorry, za ku shiga inda aka rubuta storage, ga nan kamar yadda kuke gani, sai ku taɓa. Bayan kun taɓa storage, za ku yi scrolling down kaɗan, ga wani da aka rubuta media upload quality. Shi wannan media upload quality shine duk wanda zaka tura ma bidiyo ko kuma kai status, to nan gurin zaka je ka saita quality ɗin shi. Idan yana standard quality first to send similar file size, to ba zai rinƙa ganin shi da haske ba sosai, sai dai ya rinƙa ganin shi dishi-dishi wanda ka tura ma ko kuma status ɗin da kai. To sai ka dawo daga ƙasa, ga inda aka rubuta HD quality, sai ka mai da shi HD quality, sai kai saving. Duk wanda zai ka tura ma ko status ne zai ga shi a HD. Ga inda kuma aka ce auto download quality. Idan mutum ya turo maka bidiyo, kana son ka ga bidiyon da quality sosai, to sai ka shiga auto download, shi ma sai ka mai da shi HD quality, sai kai saving. Ka riga ka gama da wannan matsalar, wannan kenan. Sai kuma abu na biyu shine abin da ake ce ma multiple account. Misali, shi wannan multiple account ɗin, kamar misali ina da account guda biyu ne, ina da WhatsApp, ina son in sa WhatsApp fiye da ɗaya, kamar guda biyu, to za ka je ka ɗauko normal WhatsApp. Normal WhatsApp ne ke haka, ga wasu gurare nan guda biyu, ga nan wannan na gefen Shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi, za su baka dama sai ka sake sa wani account ɗin, duk wanda kake buƙata, sai ka zo kai switch ɗin shi ya koma kamar yadda kuke gani. Sai kuma abu na gaba shine idan kana buƙatar kai linking na waya biyu, kowacce kuma tana WhatsApp, za ka iya zuwa sai ka taɓa wannan, sai ka yi scanning kamar yadda ake na Xender. Shi ma nan za ka iya haɗa shi, za ka yi scanning kamar na Xender, za ka iya amfani da WhatsApp ɗinka a waya guda biyu. Wannan kenan. Sai shine linking device kenan. Sai shi kuma chat backup. Shi kuma chat backup, kamar misali kana ka yi chat da yawa ko kuma ka tara abubuwa sosai a wayanka, sai kuma ka zo ka nemi abin ka rasa misali. To wannan hanya za ta baka dama duk wani abu da ka rasa, ko WhatsApp ɗinka ko wayarka, ka yi backup ɗin shi ya dawo. Amma sai ta hanyar Gmail. Sannan kuma dole ya kasance kafin ka rasa wayarka ko kuma wasu chat ɗinka ya goge, ka riga ka yi backup ɗin duk wani abu. Abin da za ka yi nan shine ga inda aka rubuta chat nan gurin, kamar yadda kuke gani, ga inda aka rubuta chat nan gurin za ka taɓa. Idan ka taɓa chat, za ka yi scrolling down. Idan ka yi scrolling down, ga inda aka ce chat history, ga inda aka ce transfer chat, ga inda aka ce kuma chat backup. To nan za ka zo sai ka saita chat backup ɗinka nan gurin kenan, sai ka sa Gmail ɗin da kake buƙata, sai ka kunna shi. Idan ka kunna shi, duk lokacin da ka rasa chat ɗinka ko wani file ko wani abu, da ka zo gurin ka yi backup, gaba ɗaya komi abin da ka rasa zai dawo. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Sannan wanda bai gane ba ko kuma wanda ke da tambaya, zan ajiye muku Facebook account ɗina a description na wannan bidiyo, sai ka je ka yi mun tambaya a can. Idan kuma kana buƙatar full bidiyo dangane da wani abun da baka gane ba a nan ciki, zan ajiye maka shi a Facebook, sai ka je ka ɗauka. Sunana Aminu Surajo, haka za ka yi searching a Facebook. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.